Wanda za mu kasance tare da babban malaminmu wato Sheikh Khalifa Sheikh, tare da babban malaminmu wato Sheikh Ahmad Tijjani Sheikh Aliyu Harazimi Hausawa Kano, daga zawiyar Sheikh Marigayi Sheikh Aliyu Harazimi Hausawa Kano, wanda za mu yi bayani, wanda malam zai bayani akan aikin haji da kuma abubuwan da ya kamata al'ummar musulmi su gudanar tun daga nan gida Najeriya har zuwa ƙasa mai tsarki da dawowarsu, da kuma darussa da ya kamata al'umma su ɗauka a cikin wannan shiri da za mu yi na musamman. A akaramakallahu, a madadin masu sauraro muna ma maraba, barka da zuwa wannan shiri na musamman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usman Hamza Usman wanda zan ɗan riƙe akalar shirin a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka ji cewa za mu shafe wato wannan lokaci da mun bayani akan aikin haji a fage na addinin musulunci, inda malam zai karanto ayoyi daga cikin Alƙur'ani da kuma hadisai da kuma fahimta na magabata, wanda kuma za mu fara a daidai wannan lokaci. Akramakallahu, a mataki na farko masu sauraro za su so su san bayani akan shi kansa aikin haji da kuma yadda mutum idan Allah ya bashi dama ya samu damar zuwa ƙasa mai tsarki, menene abin da ya kamata maniyyaci da kuma su waɗanda suke zaune a gida su fi mai da hankali?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. To a farko dai, kamar yadda kai tambaya, shi sha'anin aikin hajji wato ibada ce wadda take mai girma da gaske, wadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shar'anta ta, ya wajabta ta akan dukkanin wani mukallafi idan ya cika wasu sharaɗai. Kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, walillahi 'alan nas hajjul bait liman istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. Can kuma a cikin hadisi, hadisi wanda yake sahihi, hadisin Abdullahi bin Umar, shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa buniyal islamu ala khamsin, shahadatu Allah ilaha illallah, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamus salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti. Yawa, can aya Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi mana bayanin yadda ya wajabta shi aikin hajji ga mutane. Amma sai Allah ce liman istata ilaihi sabila, sai ga mai iko in ya cika wasu sharuɗa. Nan kuma sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar mana cewa shi aikin hajji yana daga cikin wasu ayyuka ƙwaya biyar wanda su suke riƙe da musulunci ma gabaki ɗaya.
Allahu akbar.
Duk abin da ake faɗa na musulunci, waɗannan abubuwa guda biyar ɗin nan su suke riƙe da musulunci gabaki ɗaya. Aikin hajji yana da ciki. Saboda haka kana ture aikin hajji, to musulunci ka wani foundation na musulunci zaka nemi ka girgije. Don haka wata ibada ce mai girma da gaske da Ubangiji ya wajabta ta akan dukkan mukallafi in ya cika wannan sharaɗan, kuma yasa wanda shari'a malami duk sun yi bayanin su.
Haka ne, gaskiya.
Wato shi yasa wato kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi bayanin yadda aikin hajjin yake gabaki ɗaya. Dan kamar yadda ya tabbata, shugaba sallallahu alaihi wasallama hajji ɗaya tak yayi alaihi salatu wassalam.
Allahu akbar. So da a rayuwarsa.
Ƙwaya ɗaya ce Eh, ita ce wadda ake ce mata hajjatul wada'i, wadda da zai fito daman sai da aka yi shela. Shugaba alaihi salatu wasallam ke cewa khuzu anni manasikakum, khuzu anni manasikakum. To a wannan aikin hajjin shugaba ya nuna wato muradin Allah, abin da Allah yake nufi da aikin hajji.
Allahu akbar.
Komai a cikin wannan aikin hajjin sai da aka koyar da shi. Na'am.
Gaskiya ne. To akramakallahu, matakin farko gashi Allah ya ba da bayani akan shi aikin hajjin da kuma matsayinsa da wanda Allah ya bawa dama.
Yawa.
Sai kuma Allah ya zaɓi mutum wanda zai je ya sauke farali.
Mataki na farko akwai bita da abubuwan, wani kira za a yi ga maniyyaci kafin ma ya tafi ya samu ilimi a wajen malamai na wannan ibada, kar ya je ya yi abin da kai?
To, shi da farko, shi daman ai bai kamata mutum wato ya yi wata ibada ba. Yana da kyau ya san hukuncin Allah a cikin wannan abun. Don haka abu yana daga cikin babban abin da ya kamata ga maniyyaci, bacin ya san cewa Allah ne shar'anta masa, to ya san cewa ya zai gabatar da wannan ibada. Yaya zai gabatar da ibadar? Dan aikin hajji ibada ce wadda tana da lungu da saƙo mai yawa. Malamai duk su ne mana bayani. Yawa, muna ji gurin malamai suna gaggaya mana. To yana da kyau ya sani, sannan ya san irin adabin, bacin ya fahimci shi kansa aikin hajji, doron aikin hajji, yadda zai yi shi, wani aikin hajji zai yi, wani abu kaza zai ko abu kaza zai ko abu kaza zai yi. Wani abu ne in yayi zai bata masa aikin hajjinsa. Wani abu ne wanda in yayi shi za a ci tararsa. Wani abu ne wanda in ya gabatar da shi akwai abin da ake nema a tare da shi. To ya san wannan, ya fahimci wannan. Sannan babban abu na farko wanda shi ne asali, ya fuskanci Allah da aikin hajjin nasa.
Domin Allah ya zai yi.
Allah.
Allah akbar.
Dan aikin hajji ba an je ne dan alfahari ba. Ka fuskanci Allah a cikin aikin hajji. Ka ji tsoron Allah kuma a ciki. Yawwa, shi yasa kaga a cikin Alqur'ani Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa, bismillahir rahmanir rahim, alhajju ashhurun ma'lumatun, faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj, wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Sai ya ce wattaqun, ku ji shayina. Bacin duk yi bayanin aikin, sai ya ce ku ji tsoro na.
Allah.
Ma'ana a samu takawa a cikin aikin hajji.
Gaskiya ne.
Yawwa, a samu takawa, a ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Shine.
To, akaram kallahu, gashi Allah ya sa mutum ya ji, ba mamaki waɗannan abubuwa da ka faɗa a kiyaye su. Kuma sai mutum wajen aikin ya ɗan ga cewa akwai waɗansu abubuwa da zai yi na ƙari akan waɗannan, musamman ziyara ga shugaba sallallahu alaihi wasallam da kuma waɗansu wurare wanda ya kamata a ce mutum ya je su. A matakin farko ya sauka a ƙasa mai tsarki, duk da wani bai ma sani ba, menene ya kamata ya yi? A ce yana akwai haji kala uku, a ce irani, ifradi da kuma sauransu. Wayannan ya ya kamata ya yi su?
Eh, to farko shi aikin hajji, kamun magana akan ziyara tukunna. Shi aikin hajji, kamar yadda malamai suka yi bayani, wato wanda ya kamata kuma shi mai nufin hajji ya san wannan, akwai wanda ake cewa ifradi, nau'in aikin hajji ne. Akwai kirani, akwai tamattu'i.
Na'am, guda uku.
Guda uku. Shi ifradi shine mutum ya tun daga miƙati ya ɗauko harama da niyyar aikin hajji shi shi kadai. Saboda haka in ya zo Maka, bai shigo Maka ba kawai sai dan aikin hajji, ba don umara ba. Saboda haka zai zo Maka, in ya shigo Maka zai yi ɗawaful kudumi, shikenan ya ɗawaful kudumi ya jira lokacin fita, ba zai warware daga cikin harama ba.
Malam, kafin mu yi sa mai sauraro zai so ya san ɗawaful ƙudumi me ake nufi kenan.
Eh, to ɗawafi da ake yi na in an shigo cikin garin Maka. In ka shigo cikin garin Maka, ai farkon abin da zaka fara da shi shine ɗakin Allah. Yadda in zaka fita kuma zaka yi ɗawaful wada'i, shi kuma kai ban kwana da ɗaki ko? Yau ta saka in mutum ya shigo mai niyyar ifradi, ya shigo ɗawaful kudumi, ba zai warware ba, zai jira ne, yana cikin harama, yana cikin alfarma harama. Duk abin da aka hana alhaji yi, zaka kiyayi wannan abin har lokacin da za a fita a je Mina, a je Arfa, a je Muzdalifa, a gama komai, sai ranar da aka yi jifa, ranar sallah kin, daga nan kuma an yi at-tahlilul asghar, shikenan mutum sai warware ya cire harami. Wannan shi ake cewa ifradi a taƙaice. Sai kuma abin da ake cewa kirani.
Shine tun daga miƙati shi alhaji zai yi haramar da niyyar hajji da umara a haɗe. Da hajji da umara. Ya ɗauko su a haɗe. In to wannan kaga tun daman tun a wajen harama zai ɗauko da niyyar, zai niyyar haka. Idan haka in ya shigo Maka, idan ya shigo zai yi umara, zai yi hajji du a haɗe, ba tare da in yi umararsa ya warware daga cikin harama ba. Akwai kuma abin da ake cewa tamattu'i. Shi kuma tamattu'i shine alhaji daga miƙati ya ɗauko harama da yin umara. Ya fi tafi domin niyyar yin aikin haji, sai ya zo ya yi umara, ya warware tukunna. Shikenan in yana tare da iyali ma, in yana tare da iyali, iyalansa wato shari'a ba ta yi kariya da su ba. Zai iya sa turare, duk abin da aka hana alhaji ba zai bi, shi yana da damar da zai yi. Saboda haka ya jira har lokacin aikin hajji ya yi, daman sai ya shigo cikin ashhurul hajji tukuna watannin aikin hajji. Kamar yanzu kagan an tafi, wanda za su yi tamattu'i za su shiga da niyyar umara, in sun umara su warware, su jira lokacin aikin hajji. Wannan shine tamattu'i. Kuma wani abu da zaka fahimta, saboda ka fahimci mu'jiza ta sayyidina Rasulullahi da girman sayyidina Rasulullahi da kuma kasancewa shugaba shine malamin duniya baki ɗaya, shi yake bayyanar da manufar Allah. Aikin hajjin nan ƙwaya ɗaya da shugaba yi, a ciki aikin hajjin akwai ifradi a ciki, akwai kirani a ciki, akwai tamattu'i a ciki. Duk a ciki. Shi yasa malamai sai suke saɓani. Akwai waɗanda suka ce ifradi yafi, saboda shi suka fahimta a cikin aikin shugaba, kamar Malikawa da Shafi'awa.
Iya aikin haji.
Eh, suka ce ifradi yafi. Akwai kuma waɗanda suka ce a'a, tamattu'i yafi, shine kamar su Hanabil, saboda shi suka fahimta a cikin aikin Annabi.
Mazhaba wannan.
Ahmad bin Hanbal, Allah ƙara masa yarda. Akwai wanda kuma suka ce a'a, kiranin yafi, kamar irin su Abu Hanifa. Ga ta aikin hajji ɗaya ne, saboda sanda shugaba sallallahu alaihi wasallama aka fito yin wannan aikin hajjin, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jabiru, wanda a cikin hadisan aikin hajji gabaki ɗaya babu wanda hadisin sa ya fi bayyanar da siffan wato aikin hajji na shugaba alaihi salatu wassalam irin hadisin Jabiru, wanda Imam Muslim ya rawaice shi.
Dogon hadisin.
Dogon hadisi yana nan cikin Kitabul Hajji tun daga fitowa. To a ciki kamar kuma hadisin sai da Aisha, duk a wannan sun yi bayanin cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fito ne da nufin yin aikin hajji ita kadai. Sai da tana cewa harajna ma annabi sallallahu alaihi wasallama wala nuridu illa alhajja, kawai mun fito da niyyar yin aikin hajji. Kuma a cikin hadisin Muwaɗɗa sai da Aisha tana cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama afradal hajja, shugaba ifradi yayi. Malamai suka ce to ai daman an fito ne da niyyar yin aikin hajji. Malaka sai suka ce a to ifradi yafi. Su wanda suka ce kirani kuma yafi shine ka haɗa aikin hajji da umara. Su kuma suka ce to ai in ka duba siffar aikin shugaba, kirani zai baka.
Iya aikin hajji.
Yi mana, kaga da Ibn Abbas ya rawaita a cikin Sahih Bukhari daga Ibn Abbas cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam da aka fito, kaga aka fito bayan azuhur ranar Asabar, wato aka zo nan Muzdal, nan miƙati, aka yi la'asar a nan, aka to aikin haji. Wanda a cikin hadisin Ibn Abbas kaga ya kawo akan hanya a nan miƙati, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa Jibril ya atani atin min rabbi, wani mai zuwa ya zo min daga ubangiji na. Wa yake cewa salli fi hadal wadil mubarak, yake cewa shugaba kai sallah a wannan waje mai albarka, wa qul umratan fi hajjatin, ka shigar da umara cikin aikin haji. Kuma da shugaba da aka zo Maka, ai kaga da aka zo aka yi umara, aka yi dawafi, aka yi sa'ayi, sai ya umarci sahabbansa da su warware. Shugaba alaihi salatu wasallam bai warware ba, sai ya tafi wata unguwa da ake ce mata Hujun. Manzon Allah a nan ya zauna alaihi salatu wassalam har sai da ranar 8 ga wata, ranar fita Mina, shugaba sai ya fita Mina. Kaga an yi umara ba a warware ba, kuma aka ɗora aikin haji. A nan me zai baka?
Kirani.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kirani ya fita. Shi yasa wanda suka ce kirani ya fi, suka ce to ai in ka duba siffar aikin shugaba sallallahu alaihi wasallam, kirani ne ya bayyana. Wa'anda kuma suka ce a'a, tamattu'i ya fi, da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama aka zo Maka, aka yi umara, sai ya umarci sahabbai ya ce su warware daga harama. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, yanzu mun fito da niyyar yin aikin hajji kowa mu warware? Ya ce, na ce ku warware. Sahabbai sai suka warware. Har a cikin hadisin Bukhari da Muslim, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa lawustaqbaltu min amri mastadbartu, da a ce zan fuskanci lamari na abin da na bawa baya, ni ma da ban koro hadaya ba, ni ma da warwarewar zan yi. Sai suka ce to kaga anan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbansa da su warware, su tamattu'i. Shi ma kuma ya yi burin alaihi salatu wassalam, ina ma shi ma da a ce yanzu za a dawo zai fuskanci lamari abin da ya ba shi ma da tamattu'in yayi. Sai suka ce to wannan shine yafi. Kaji hujjar su. To kaga a duk aikin hajji ƙwaya ɗaya, ifradi ya fita, kirani ya fita, tamattu'i ya fita. Ga kuma ni irdafi shi ma ya shigo a ciki.
Na huɗu.
Eh, irdafi tun da kaga shine mutum ya fito da niyyar yin aikin umara ko hajji, daga baya kuma sai ya dora kansa da ya kuma ya zo yi su ga baki ɗaya. To duk dai a cikin wannan aikin hajji wato akwai mu'jiza ta shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Masu sauraro da kallon mu, kuna kasancewa ne da mu tsaka a cikin shiri na musamman akan bayani akan aikin haji tare da babban malaminmu wato Sheikh Khalifa Ahmad Tijjani Sheikh Aliyu Harazimi Hausawa Kano, wanda kuma muke kasancewa da shi a wannan zawiya ta marigayi Sheikh Aliyu Harazimi Hausawa Kano, kuma inda malam yake mana bayani dangane da abubuwan da suka shafi aikin haji. Akaramakallahu, idan muka dawo karo na biyu.
Na'am.
Ka yi bayanin mai tafiya ko mai zuwa, sai Allah ya sa ya je. Gabanin wannan ranar 8 ga watan Zulhijja, akwai abubuwa da ake yi ne kafin a fara, kamar yadda kace akwai miƙati, tunda mutane ne daban-daban da suke zuwa daga sassa daban-daban na duniya.
Na'am. To, kamun amsa wannan tambayar taka, ɗazu a cikin tambayar ka kai min zancen Madina.
Haka ne.
Saboda mu shige ta tukunna ko?
Eh, to haka ne.
Sannan sai mu zo wannan ɗin tukunna.
Eh, tunda ba mamaki an ɗauki mutum jirgin sa ya sauka a Madina.
Yawwa. To.
Duk da dai akwai falala maganar ma ita kanta Madina da
Ta wato duk musulmi. Duk musulmi bashi da wani abu mai daraja, mai girma da ɗaukaka irin Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk musulmi bashi da abun so, in dai musulmi na haƙiƙa ne, abun so wanda yake ƙauna, wanda yake girmamawa, wanda yake so ya ga ya dace yayi koyi da shi irin Sayyidina Rasulullahi. Duk musulmi ƙarshen abin da yake gani da girma da daraja Sayyidina Rasulullahi. Wannan kuma addini ne, duk musulmi sai itiƙadin haka. To sai aka ce yau gashi ka tafi wannan ƙasar wanda shugaban halitta baki ɗaya, wanda duk abin da ka samu da musulunci da komai da aikin hajjin da ka je shi ya zo ma da shi, sai ka tafi ƙasar da yake.
Na'am. Allah ya ba mutum dama.
To kaga babban abin wanda malamai sun haɗa a kansa, in ka duba mai Izziya ya kawo shi, wanda malamai suka haɗa a kansa, lalle zai je Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wani abu aka kallahu da musulmi zai fahimta, ita fa ziyarar Sayyidina Rasulullahi ba irin ziyarar kowa bane. A yanzu wani ya mutu, ka je ka zaice shi kai ma addu'a, shikenan, ya sani bai sani ba. Shugaban halitta ko ba irin kowa bane. Idan ka je ka ziyarce shi, rayayye ne a cikin shabbakinsa.
Allahu akbar.
Ya san da zuwanka, ya san wane ne kai, zai ji gaisuwarka kuma zai amsa ma. Haka yazo a cikin sunan na Abu Dawud. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Babu wanda zai ji shabbaki na ya gaishe ni ce assalamu alayka rasulullah, face ubangiji ya bani damar na mai masa da sallamar na amsa masa. Shi yasa in ka duba mai Aunal Ma'mud, mai Aunal Ma'bud, wanda ya sharhin Abu Dawud, yace wannan hadisin A taƙaice kawai abin da yake nufi, kamar shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa wato inni aqdiru radda salami la'anni hayyu, ina da ikon da duk wanda ya zo ya gaishe ni to zan amsa masa gaisuwarsa domin ni rayayye ne.
Gaskiya ne.
Manzon Allah rayayye ne a cikin shabbakinsa. Shine kaga ya kawo shi a cikin Sahihul Jami, Baihaƙi ma ya kawo shi. Al-anbiya'u ahya'un fi quburihim, su annabawa rayayyu ne a cikin shabbakinsu.
Haka ne.
Rayayyu ne a cikin shabbakinsu. Dan haka in ka je ka ziyarci shugaba, ka yi ladabi, ka yi taka tsantsan. Wanda ka je zaka ziyarta ɗin rayayye ne, ba matacce ba ne, yadda shi Yusuf Nabhani yake faɗa, wa hayyin fi qabrihi bi hayatin kullu hayyin lahu bi hastimla'u. Manzon Allah rayayye ne a cikin shabbakinsa, wanda duk wani rayayye ma da wannan rayuwa yake samun madadi. To shi yasa mutum in ya je zai ziyarci sayyidina Rasulullahi ya yi ladabi.
Haka ne. Gaskiya.
A kiyaye ladabi cikin Madina, in muna gaya wa alhazai. Dan a cikin hadisin Bukhari shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce almadinatu haramun min kaza ila kaza, man awa fiha muhdisan fa alaihi la'natullahi wal malaikatu wan nas ajma'in, la yuqbalu minhu sarfun wala adal. Madina fa harami ne daga waje kaza zuwa kaza. Duk wanda ya zo da wani abu a cikin Madina wanda Allah bai yarda da shi ba, ko na su'ul adabi, ko na wani abu, ko wani mummunan aiki ka zo da shi cikin Madina wanda Allah bai yarda da shi ba, ya ce fa alaihi la'anatullahi, tsinuwar Allah a kansa da ta mala'iku da ta mutane baki ɗaya. Ba za a karɓi farilla daga gare shi ba, ba za a karɓi nafila ba. Ashe kana zuwa Madina sai kai rashin ladabi, aikin hajjin ma ba za a karɓa ba.
Ya subhanallah.
Wannan hadisi ne Bukhari ya rawaice shi. Saboda haka masu ziyarar shugaba sallallahu alaihi wasallam a Madina sai sun yi taka tsantsan, sai sun kiyaye, su san adabin ziyarar sayyidina Rasulullahi. Ka je cikin nutsuwa, cikin kaskan da kai, kuma kai itikadin manzon Allah yana jin ka, yana kallon ka, rayayye ne, sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Akaramakallahu, to wayannan ladabai musamman me bawa ya fi kamata ya kiyaye da kuma ya aikata su a lokacin ziyara?
Farko dai ka kiyaye yin wani abu wanda Allah bai yarda da shi ba. Duk abin da Allah bai yarda da shi ba, ko na sabo, ka kiyaye yin sa a cikin Madina. Ai ko a gaban mahaifinka zaka ji kunyar wani abin.
Sosai ma.
Bare ka je gidan shugaban halitta, ya fi babanka, ya fi babanka, ya fi shehinka, ya fi malaminka, ya fi kowa naka, annabi fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai anan ya dace ka ji kunyar Allah, wanda duk asrarin Ubangiji a nan yake, duk abin da Allah ya kawo ma ta nan yake zuwan ma.
Sosai ma.
To mutum ya kiyaye. Sannan daga cikin ladabi, da 'yan Madina, to ka kiyaye ladabi tsakaninka da su.
Yan garin Madina.
Mu 'yan garin. Ya zo cikin Sahihul Bukhari cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yakidu ahlal madinatu ahadun illa ma'a kama yanma'ul milhu fil ma'i. Ba wanda zai zo cikin yayi wani kaidi ga mutanen Madina face zai narke kamar yadda gishiri in ka zuba shi a cikin ruwa shi ma yake narkewa, haka mutum zai lalace.
Subhanallah.
Abu Huraira a hadisin Bukhari haka yace, ko barewa na gani a cikin Madina ba zan tsorata ta ba.
Saboda kimanta darajarta.
Saboda kimanta, saboda haramin Allah ne. Kuma ai kaga ya faɗa.
Sosai.
Shugaba ke cewa Maka Annabi Ibrahim ya alfarmanta ta, harami ce, ni kuma na alfarmanta Madina. Abinda shugaba ya alfarmanta, ai Allah ne ya alfarmanta.
Gaskiya ne sosai ma.
Hayyar shugaba yana addu'a yana cewa irin albarkar da ka ajiye a Maka, Ubangiji ka sanya rubanyanta a cikin Madina.
Allah.
To saboda haka tsakanin Maka da Madina, yan uwa, sai an kiyaye wajen ladabi. Kuma da yawa yanzu ka shiga Maka, wannan hotel ɗin da suke cikin ake sauke alhazai, wallahi duk cikin da'ira harami yawanci suke. Kar ka ɗauka sai ka shigo da'ira inda masallaci yake nan ne ka shigo harami. Hotel ɗinka mafi aksarin su duk da'irar harami ne. Haka cikin Madina, ka san ku abin da Allah ya faɗa. Wanda ya zo da wani abu na zalunci, na kangarewa, na rashin kirki a cikin haramin Allah, mai Allah ya ce? Nuziqhu min azabin alim, za mu ɗanɗana masa azaba wadda take mai raɗaɗi. Wasu ma malaman sun ce tun a nan duniya. Sai ka zo mutum ya ta wahala, ashe bai sani ba ya je wani abin haramin Allah wanda bai kamata ba.
To saboda haka ƴan uwa sai mun kiyaye irin waɗannan adabu. Na'am.
Na makar mukallawo, mu dawo bayanin mutum ya zo aikin hajji kuma sai gashi kafin ranar ba maki akwai wasu ibadu da za a yi bayan sallah da addu'o'i a harami da kuma haramin Madina.
To idan mutum ya je kafin lokacin aikin haji, musamman idan haramin Madina ne, to in son samu ne kada mutum ya bari sallah ta wuce shi a cikin harami.
Sallar jam'i.
Sallar jam'i.
Na'am.
Saboda fadalar yin sallah a cikin haramin Madina ba irin kowane masallaci ba ne.
To.
A ai kai ma ka sani.
Na'am.
Wanda in kai sallah a haram, in kai sallah yanzu raka'a ɗaya sai an ninka ta sau 1000, haka ya tabbata a cikin hadisi. Sai ka yi raka'a 1000 a garin ku tukunna za ta kai darajar sallah a Madina wajen lada. To wajen kima da daraja kuwa a gidan shugaba kake, A haramin manzon Allah kake.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai ta sallah. Sannan abu na gaba, kai ta yawaita istighfari.
Na'am.
Wannan Allah ne ya faɗa ka, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul wajadallaha tawwabar rahima. Da a ce za su zalunci kawunan su, su al'umma su zalunci kawunan su, ja'uka suka zo maka ya rasulullahi, fastaghfirullaha suka nemi gafarar Allah. A ina? A gurin annabi. Wastaghfara lahumur rasul, shugaba sallallahu alaihi wasallam ne musu gafara. Da haka sai kai ta neman gafara, kai ta neman gafara, kai ta neman gafara Allah.
Na'am.
Sannan kuma ka kai matuƙa gurin yin salati ga gaisuwa ga shugaba, kai tai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ko yadda shugaba ya ce in ka gaishe ni ina ji, ai za ka so manzo Allah ya ta jin sunanka. Yadda ya zo a cikin, ina ganin Musannaf na Ibn Abi Shayba ne, shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa wato duk wanda ya min salati a nesa, bulluktuhu, za a isan mu.
Allah.
Idan ko mutum ya zo yi a kusa, ya zo Madina yi, sami'tuhu, to ina jin sa.
Allahu akbar.
To saboda ka yawaita salati ga shugaba, ka yawaita gaisuwa ga shugaba alaihi salatu wassalam. Yawwa, kai ta nafilfili a cikin haramin Madina, kuma kana mai ta'azimi, kana girmama janabi na Sayyidina Rasulullahi. Kuma yadda malamai suka faɗa adabun cikin Madina, a kiyaye. Kada ya zamo muna ganin mutane suna wani abu, ka zo Madina wajen ziyara, a wajen ziyara ka ɗauko waya kuma kana haska kanka, kana wane kaza, wane ya ce kaza. Yanzu kana gaban shugaba, ina ka mallaki hankalin da za ka tuna ka ɗauko waya kana ɗaukan kanka, kuma har kana tuna wane kaza, wane kaza, kana gaban Sayyidina Rasulullahi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan babu ladabi a ciki. Kana gaban shugaban halitta, ka san inda kake ana har ka ɗauko waya kana hira, ai wane kaza, ai wane kaza, a gaban a nan wajen. To duk sai an kiyaye da irin waɗannan adabun da duk wani abu wanda zai zamo wato rashin abu ne bai kamata ba, ka kiyaye yin sa a cikin haramin Maka ko haramin Madina. Dan haka cin wannan aikin alheri. Yawa shine kaga wato Shehu Musho Ibrahim yake cewa la in wada ad rijli diyar Muhammadin asum wa aqum shukran li rabbi fa agnamu. Yace duk sanda kafata ta taka Madina, to asum, ina yin azumi don shukura da Allah. Wa aqum, ya ce kuma ina ta yin sallah, in ta sallah. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa.
Allah. Nan godiya.
Ina godiya, in ta sallah, in ta azumi a ciki, saboda na je ibada ne.
Gaskiya ne.
To saboda haka to kaga duk wannan abubuwa ne wanda ya kamata mutum ya, mu ma alhamdulillah duk sanda Allah ya sa muka je, wai ban taba shiga Madina na fito ban yi azumi ba.
Allahu akbar.
Saboda shukura ga Allah da kuma godiya kuma kai ta wannan. To haka shi ma haramin Maka, shi kuma in ka ji yadda malamai suka faɗa, shi kuma nan an ce an fi so ka fi yawan yin ɗawafi akan yawan sallah. Haka malamai suka faɗa. Yawwa, in ka je kana misali tamattu'i, kai ka warware daga haramaka, ba kuma ka zauna ka shantake a hotel, a zauna kuma a yi daban hira ba.
Eh malam, gaskiya ne.
Da yawa ana zuwa sai a je shi ke wasu ma a bakin haramin za a je za a yi daban hira.
Wa iyazu billahi.
Kullum a nan za a zo a zauna. A'a, ka'aban nan babu a garinku.
Gaskiya ne.
Saboda haka tunda Allah ya ma baiwa ka je, kai ta shiga kana ɗawafi. In ka ɗawafi ka zo kai ta sallah. In kai sallah raka ɗaya fa dubu raka, kamar kai raka'a, sai kai raka'a 12,000 a garinku za ta yi wannan wajen lada. To yanzu ka tabbata ma za ka wannan sallolin raka'a 12,000 ma haka gama.
Gaskiya kan.
To nan ka zo haramin Allah kana ta yi kuma kana mi itikadin cewa karɓaɓɓiya ce.
Ga dama ta samu.
To kaga waje ne da ya zo sai kai ta ibada, kai ta sallah, kai ta salati, kuma ka kiyaye yin wani abu da bai kamata ba a ciki. Kai ta sallah, kai ta sallah. Na'am.
Na malam, sai mutum ya tsinci kansa a Makka, kamar yadda ka ce yawaita ɗawafi. Ya ya kamata ɗawafin ya yi shi? Ya ake yin ɗawafin shi kansa? Ta ina ake farawa, nawa ake, ko me ake ambata?
Yawwa, shi ɗawafi yayin da mutum ya shigo Maka, ɗawafi ne na nafila ko ko na umara ko ko na kowanne ne.
Na shigowa da ta yadda kai bayani.
Yawwa, idan mutum ya shigo zai je daidai Hajar al-Aswad. Akwai daidai Hajar al-Aswad kusa da kasan tana da kusurwa huɗu. Dab da ƙofa.
Da shigowa.
Dab da ƙofar Ka'aba. To wannan kusurwar a nan Hajar al-Aswad yake. Su kuma Saudiya duk sun yi alama, akwai wata girin ɗin fitila daga can gefe da suka sassa. Mutum zai ganta ko da daga nisa nan in ka ji setin wannan girin ɗin fitila.
Shuɗiyar fitilar nan.
Shuɗiya haka. To dan ne
matakin da ya mutum zai fara.
Kana setin Hajar al-Aswad. To daga nan mutum zai zo ya tsaya a nan wajen, daga nan zai fara ɗawafi.
Zai ba wa Ka'aba hagu ko dama?
Zai sa mata hagu. Zai sa Ka'aba tana hagunta. To daga nan ne mutum zai fara ɗawafi, zai fara kewaye. Idan ka je ka dawo ka zo daidai in za ka fara, in ka samu dama ka sumbanci Ka'aba, alhamdulillahi. In baka samu dama, in za ka ɗaga hannunka ka yi nuni zuwa ga shi Hajar Aswad, ka ce bismillahi Allahu akbar, shi kenan sai ka sumbanci hannunka. Duk da wasu malaman sun ce kada ka sumbanta, ka ɗora hannunka kawai a kan bakinka. Shi kenan sai ka ci gaba da kewayawa. Yawwa, kuma idan ka shigo Maka, su malamai sun ce ga maza ukun farko ana so a yi shi da sassarfa. Wannan yana daga cikin sunna ta shugaba alaihi salatu wasallam. Kaga sanda shugaba aka zo za a yi umratul qada'i, a lokacin Maka tana hannun kafirai. Su kafirai suke cewa innahu yaqdu, suke cewa wai ai za su zo, ga su nan duk sahabbai, wannan jantan Madina ya rarake su, ba su da ƙarfi. Sai shugaba ya ce to su buɗe kwanjin suna yadda za ga an ya sa harami, sai a buɗe nan wajen.
Kwanji na ɓangaren hagu.
To su ya ce to ku buɗe dan san cewa da ƙarfin ku, kuma in kun zo ku dinga yin sassarfa.
A nuna ba dama.
Su kuma suna zama ne daidai wajen inda indararo yake a wannan lokacin. Saboda haka sai sabbin su dinga gab gab. Sai aka yi shi, sai a yi wannan ukun farko a yi shi saf saf saf. Amma in an dawo kusurwa ta wajen Rukunul Yamani, wadda daga ita sai Hajar Aswad, nan kuma tafiya za ka yi mashayar. Saboda sanda sahabbai suka zo, su kafirai suna ɗaya wajen, wajen inda indararo yake wannan kusurwar. Kaga in sahabbai sun zo na ai ba sa ganin su. To sai su yi tafiya ana suna kewayowa sai su fara sassarfa. Shi yasa sai na Umar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa malana lirramali. Yace to wannan sassarfar da muke yi abu ne fa muka yi shi kan ra'ayina bihil mushrikina, mun yi ne dan mu nuna kafirai kuwan mu. To amma kuma ga sai yanzu Allah ya halakar da su. Ai ina gani ma ba sai mun yi ba. Sai ya ce to amma fa abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi, ya umarci ne, ba zan so a daina yin sa ba. To shine har yau kuma yin sa din yana daga cikin sunna. Ukun farko a yi sassarfa, hudun kuma sai a yi shi mashaya. Yawwa, sannan kuma in ka zo dawafin, akwai nan inda suka kewaye wajen Hijiri Ismail. Nan malamai sun ce cikin Ka'aba ne, kada mutum ya zo nan ya ce sai ya keta ta nan. A ta bayansa ake bi.
Ya sa ta a cikin Ka'aba.
Yawwa, ta bayansa. To in ka je ka kewayo, ka yi ɗaya. Kuma yadda malamai suka ce ba a rawaitu wani abu daga shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa mai mutum zai yi a cikin wato ɗawafinsa ba, face dai an rawaitu cewa an ce daga Rukunul Yamani zuwa Hajar Aswad ana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kaga wannan ai ta tattare da komai. To mutum dai abin da aka so dai ta wato istighfari, yana tahmidi ga Allah, yana tsarkake Ubangiji, wanda duk malamai kuma ga malam bita da an yi bayanin kuma abin da za a yi. Haka za a yi kewayo bakwai. Yawwa, kuma shi dawafi ba a yin sa sai da tsarki. Sai an samu tsarkin hadasi da tsarkin habasi. Shi yasa koda kana cikin halin yin dawafin sai alola ka ta warware, to sai ka je ka yi alola.
To tsayar da shi za ka yi ka a lissafin ko kuma zuwa za ka yi ka sake sabo?
Eh to, a mazhaban Malikiya za ka sake sabo ne. Amma a gurin kusan jamhurin malamai sun ce in ka je ka dawo sai ka jona. Shine.
Allah ya saka da Alan gashi rana ana gobe za a 8 ga wata ko 7 ga wata.
Amin, amin.
Ba mamaki mahajjaci wanda bai taɓa zuwa ba ya ce to ina za a je, daga nan me ake fara a tsarin aikin haji?
Eh. To misalin aka ce yau 8 ga watan Zulhijja. Ko da yake yanzu ma za ga tun kusan 7 ake fara kai mutane saboda yawan jama'a.
Gaskiya ne.
To farkon an fita, Mina ake fita. Mina ake fara zuwa, wanda in ka duba a cikin sunna shugaba sallallahu alaihi wasallam da aka fito, Mina aka fara zuwa. A nan aka je aka zauna. A nan wajen kuma ba abin da ake yi in ban da takbiri sai kuma talbiya. In an je Mina, in an kwana a nan, da nan kuma ana wayar gari. Shi ma yanzu saboda yanayin wato matsatsi, tun dare ake fara ebe alhazai. Daga nan Minan ne kuma sai a tafi filin Arfa. To ba abin da ake in ban da kababbari da talbiya. Shine kaga hadisin Sayyidina Anas wanda yana nan cikin Muslimu. Kaga yake cewa Anas, wani yake tambaya Anas, ya kuke da shugaba sallallahu alaihi wasallam a wannan ranar? Shine yake cewa, yace a lokacin kuma mun to da Sayyidina Anas ne daga Mina za mu tafi Arfa. Sai ya ce wato mai talbiya yana yin talbiya a cikin mu, shugaba bai masa inkari ba. Wa yukabbirul mukabbiru minna, wani kuma yana kababbari Allahu akbar, Allahu akbar, shi ma duk shugaba bai masa inkari ba. Haka da cikin wayan Muslim. To haka dai za a zo za a yi ta talbiya haka. Daga nan an zo Mina, to kuma daga nan sai a wuce Arfa. Yawwa, to in an je Arfa, a nan ne za a zauna a filin Arfa. Shikenan ba abin da za a yi ta yi, za a yi jam'in azahar da la'asar.
A haɗe su.
A haɗe su, za a yi su ƙasaru. To daga nan kuma an zauna a nan filin Arfa, ba abin da za a yi ta yi in ban da tadarru'i da Allah da addu'o'i. Yadda ya zo cikin hadisi, shugaba sallallahu alaihi wasallam kaga an ce a nan ya zauna yana kan taguwarsa mai alfarma, wato yana ta addu'a. Alayhi salatu wassalam. Yawwa, wanda daga cikin kaga a wannan ranar huɗu da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya wa sahabbansa, kaga wato bacin ya ga musu yadda aikin hajji yake, to daga ciki ya ce wato inna dima'akum wa a'radakum wa amwalakum bainakum haramu ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha wa fi baladikum hadha. Yawa, da jininku da mutuncinku da dukiyarku haramun ne wani ya taɓa na wani. Haramun ne musulmi ya taɓa jinin musulmi. Idan musulmi ko taimakawa ya aka taɓa jinin musulmi, to shi ba kamar shi ya taɓa. To yana daga cikin huɗuba, a cikin hudubobin da shugaba ya a wannan ranar yi wa musulman duniya gaba ɗaya har mu nan.
Gaskiya ne.
Kada wani ya taɓa jinin wani. Shi yasa muna taɓa masu karkashe mutanen nan, sun saba zancen manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Manzon Allah hajjatul wada'i ga abin da ya ban mana.
Gaskiya ne.
Yawwa, yace domin haramun ne ka hurmati yaumikum hadha, kamar yadda wannan rana ta zama a alfarmantawa, ya zama ba a yaƙi a ciki, in mutum ya shigo ya aminta a cikin wannan gari naku. To kuma a cikin huɗuba wannan ranar shugaba yi huɗuba ya tsawatar, yace fattaqullaha fin nisa'i, ku ji tsoron Allah a cikin mataye. Ya to daga nan ne kaga bayan rana ta faɗi, daman sharaɗi ne, dole ne sai yankin dare ya shigo ma kana filin Arfa. Dan ban manta ba, muna ta magana da kai wancan shekarar muna can ko wani abu da na gani hankali na ya tashi, sai na ga an zo ana iban alhazai rana bata faɗi ba. Ta ce ah, ya haka? Ko abin da malamai suka gaya mana din akwai wata fatawa ne. So ne yake ce ma ayan an ebe su a cikin motar, ba a fita da su daga da'ira Arfa sai ranar ta faɗi.
A shiryawa ake yi.
Eh, to har a zuciya nake cewa, nace to kaga wannan ai ya kamata su a sanar da su. Tunda wanci aka yi wasu ban sani ba.
Gaskiya ne.
Wani ka ebe shi ya ɗauka ko ya bi filin Arfa, kana sa shi a mota.
Sosai sosai.
Eh, to shi ne, to dole sai wani yanki na dare ya zo. To daga nan kuma sai a tuwo daga Arfa, sai a tuwo Muzdalifa. Wannan ka duba a cikin ya tabbata a hadisi, an ce shugaba sallallahu alaihi wasallama daga Muzdalifa zuwa Mina, wato ya ɗauko Usamatu ɗan Zaidin ne.
Allah.
Suna tare akan taguwa ɗaya. Yana bayan taguwarsa.
Gaskiya ne.
Wanda har a hanya shugaba sallallahu alaihi wasallama aka ɗan ratsi, aka je kuma wato aka yi alola. Har shi Usama take cewa, "Ya Rasulullahi, as-salata, sallah za a yi?" Yace, "As-salata amamaka, sallah tana gaba, sai an je Muzdalifa." Shi yasa in an to ɗin nan, ko da dare zai yi, ba za a yi magariba ba sai an zo Muzdalifa. Dama ai ba a baro Arfan ma sai sallar magariba ta yi.
Haka ne.
Amma ba za a yi ba. Saboda me? Saboda ga yadda annabi yayi.
Gaskiya ne.
Kawai.
Gaskiya ne.
A nan wajen shi yasa malam, in aka ce manzon Allah, to ka ajiye duk wata fahimta ka ko menene, in aka ce ga abin da annabi ya faɗa. In kaga ijtihadi na malamai ya zo, sai dai wani abu wanda ya zo sharu ya zo da shi yana da gamu da ko yana a ciki, za su yi ƙoƙari su ijtihadin su. Amma aka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ai kuma shi kenan.
Gaskiya ne.
Eh, sai da kuma wajen babi na ijtihadi da malamai suke, wanda a cikin dai zancen Allah da manzon Allah kuma Allah zai ba su wani fahamu su fitar da wani abu, amma ba wai ra'ayinsu ba. To saboda haka, to daga nan sai a zo Muzdalifa. In an zo Muzdalifa, to a nan za a sauka. Su malamai suna cewa ita saukar wajibi ce. Idan mutum ya kasan in ka bar wani abu na wajibi a cikin aikin haji, to sai an ci tare ka, sai ka biya jini. A sai ka yanka in ka bar wajibi. To sun ce saukar wajibi ce. To amma kwanan ne akwai maganganu na malamai. To amma dai shugaba sallallahu alaihi wasallam da aka zo nan Muzdalifa, a nan aka sauka, aka kwana a nan.
Shikenan.
Har sai da gari ya waye tukunna. Sannan aka to bayan an yi magariba, aka to nan Mash'ar haram, nan Masjid Haif. Aka yi sallah a nan, daga baya kuma aka je aka jefa Aqaba. Ka san wurin jifan guda uku ne, to akwai na farko, akwai na biyu, to na ƙarshen za a je a jefa a rana.
Jamarorin nan.
Yawwa, to amma shi ma saboda akwai ahadisu da suka zo, kaga kamar akwai hadisin Abu Dawud ya rawaci hadisin Sayyida Ummu Salama cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yi mata izini ta fito da daddare ta je ta yi jifa tun kafin ma alfijir ya keto. Kamar Ibn Abbasin yana cewa yana daga cikin wanda daga cikin suƙalu, kaga wanda shugaba da yara ƙanana shugaba ya gabatar da su cin dare su fita su je su yi jifan da daddare. To shi yasa su malaman suke gani shi inda wani uzuri mutum zai iya fita da dare ya je jifan, ba dole sai a kwana ba. Saukar ce dai ka sauka a Muzdalifan, wannan shine abin da yake wajibi. Yawa, to kuma musamman ma yanzu saboda cikin aka ce za a bari sai safan duk za a to sai a mutu da yawa, yadda da kaga aka yi ta yi.
Gaskiya ne.
Eh, to yanzu dai kaga su can hukumomin can suna abubuwa, suna tsari yadda za ga in ka je ba mai dawa, sai dai a yi ta gaba. To saboda haka in an to daga Muzdalifa, wanda in ka duba a cikin sunna shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya to daga Muzdalifa za a tafi Mina, sai aka ajiye kuma Usamatu. Sai aka ɗauki, ina zaton Fadal ne ko, shikenan sai aka sanya shi shi kuma a bayan taguwa, wanda har akan hanya, wato in ka je aikin haji sai ka ta tunanin irin wa'annan, ka ce shugaba yanzu ya bi nan wajen.
Allah. Gaskiya ne.
Shikenan aka ɗauko Fadal aka ɗora shi akan taguwa, wadda har akan hanya wata mace ta zo take tambayar shugaba, wajen Allah Fadal yanzu ilaiha. Shi Fadal sai dinga, saurayi ne matashi, ita ma matashiya, sai dinga kallanta tana kallonsa.
Allah. Allahu.
An ci shugaba sai ya sanya hannunsa, ka san shugaba yana gani ta baya.
Allahu akbar.
Yanzu yana gani ta baya kamar yadda yake gani ta gaba. An ce sai sanya hannunsa ya dinga juyar da kan shi Fadal din sallallahu alaihi wasallama. To daga nan kuma in aka to shugaba aka to nan aka yi jifa. To ana yin jifa Aqaba, to an yi tahlilul asgar. Duk wani abu da da aka ce ba za ka yi ba, yanzu kuma an halatta ma, in ban da mata.
Gaskiya ne.
Yawwa, a turare ne shi ma akwai maganganu gurin malamai. Yawwa, to saboda haka kaga tun a ranar ma za ka cire haraminka. Kaga tun daga nan ma ka tabbata cewa an yi at-tahlil asgar, tunda a wannan ranar kuma ta sallah abu huɗu ake yi. Shi malamai suka cewa ranar haɗu. Farko za a jifa. In an jefa Aqaba, Sannan a yi naharu, a je a soke dabbar hadaya. To amma yanzu kuɗi zaka bayar a je a yi ma, sai idan kana da bin kwakwafi ne ka je ka siya a yi a gabanka.
Haka ne.
Halku, sannan sai a yi aski a wannan ranar, sai kuma ɗawaful ifada. Yawwa, shi zaka ce yawmul hajjil akbar, ranar babbar hajji mai girma, babbar sallah. Kusan duk abubuwan aikin hajjin a rana ake yin su. Amma kaga ya tabbata a cikin hadisi an tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama game da ayyukan wannan ranar, mutum ya yi kaza kafin kaza, duk abin da aka tambayi shugaba sai ya ce if'al wala haraja. Wa ma su ila rasulullah sallallahu alaihi wasallama an shay'in qaddama aw ukhira fi hadha lam illa qala if'al wala haraja, aw kama qala salatu wassalam. To in aka yi wannan, to kuma shikenan sai kaga an yi abubuwa guda huɗu: an yi ramyu, jifa, an soke hadaya, an yi aski. Shi kuma aski a yi talkwabo yafi.
Na'am, akan sai.
A yafi. Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce rahimallahu almuhalliqina, wanda suke yin talkwaban nan Allah ya ji kansu. Sahabbai suka ce ya rasulullah, wal muqassirina, su ma masu sayan ai musu addu'a mana.
Allahu akbar.
Saboda shi balarabe gashi a gurinsa ka aske gashi gaba ɗaya kamar an cire wata gaba ne.
Na'am. Wani mutuncin sa ne.
A yadda suke ji da gashi. Ya kuma ce rahimallahu almuhalliqina, masu talkwaban nan Allah ji kansu. Suka ce wal muqassirina ya rasulullah. An ce sai akwai na uku ne, sai shi wal muqassirina, su ma sun shiga.
Allahu akbar.
Shi yasa an zo nan din sai a zo sai a yi aski. Yawa, ko ka yi kwatalkwabo mafi ne mafifici, ko duk a cikin wannan kuma wato ko da in an tsafin ifada, duk a cikin wannan akwai wasu maƙasid da kake duba a cikin, ba kawai za ka zo ka yi ta yi ba ne, a'a. Farko kana shu'urin wato wannan fa abin da kake amsa kiran Allah ne.
Gaskiya ne.
Da jifan da za ka yi da menene duk za ka ba wai za ka je ɗauki abin uwa wani training ba ne, motsa jiki, a'a, amsa kiran Allah ne. Wa azzimfin nasu bil hajji ya tuka rijalan. Allah da ya kira ya ce a zo a ji, kana amsa kiran Allah ne. Kuma kana ƙudurce cewa wannan kana yin abin da manzon Allah ya umarce ka da shi ne ya koya ma. Sannan daga cikin abin da za ka kula a cikin aikin hajji, maƙasudinsa, wato yana nuna tauhidul musulmi, na haɗin kan musulmai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan ya kamata al'umma su duba. Bayan amsa kiran Allah, to hajji yana nuna yadda ake so al'ummar musulmi su haɗa kansu. Shi yasa sai a taru waje ɗaya, kaya iri ɗaya. Yanzu Muzdalifan nan haka za ku zo ku zo na kowa gashi nan. In mutum shugaban ƙasa ne, in gwamna ne, in sarki ne, in malam wane ne, haka zai zo ya zauna kansa a buɗe. Daga zani sai wannan mayafin, haka kowa zai zauna. Wannan yana nuna ɗaya daga cikin maƙasudu na aikin hajji, kuma dama maksadi ne a cikin musulunci, haɗin kan al'ummar musulmi.
Gaskiya ne.
Wanda kuma rashin kula da irin wannan maƙasudin shi yake kawo mana matsala. Bai kamata a ce musulmi da musulmi an haɗu, wannan yana bugun wannan, wannan yana dukan wannan ba, wannan yana sukar wannan. A fahimta daban-daban ce, na fahimci kaza, kai baka fahimta ba, riƙe fahimta ka, riƙe fahimta ta, amma mu zo mu haɗu mu musulunci.
Shikenan.
Shine da asali. Yawwa. To shine magana. Daga ciki akwai at-ta'awun, shine taimakekeniya da juna. Shi ma yana daga cikin maƙasid na aikin hajji. A zauna waje ne ka zauna ba garinku ba, wancan ya zo, to a samu ta'awun, taimakekeniya da juna. Kamar yanzu a aikin haji, wani zai zo kuɗin sa ya faɗi, wata za ta zo kuɗinta ta faɗi. Shi yasa aikin malaman bita da su hukumomi na aikin haji ba aikin su ba ne shi kadai. Duk wanda ya je ya samu dama, wannan aikin sa ne.
Na'am, kowa ya shiga ciki.
Eh mana, musamman aikin haji zaka ta gani tsofaffi suna ta ɓata, mata su ɓata, yara su ɓata, wani ya rasa gidansu, wani ya rasa himarsa. To tun a nan ana so a ga tasirin musulunci a tare da kai, a taimaka wa juna. Wani kuɗinsa ya faɗi, ya rasa yadda zai, to a haɗu mu ɗan harhaɗa mu bashi. Yawwa, to yana nuna atta'a, wanda kuma wannan su ne manya-manyan ɗabi'u na musulunci, su ne ma sunnar manzon Allah, haɗin kan musulunci da taimakon juna. To duk wannan na daga cikin maƙasudu na aikin hajji, da kuma at-ta'aruf, Wane ya san wannan, wane ya san wannan, wannan zai sa a daɗa samun wato sadarwa tsakanin al'ummar musulmi don musulunci ya daɗa girmama, ya daɗa ɗaukaka.
Gaskiya ne.
Na'am.
To akramakallahu, ga lokacin namu yana ƙoƙarin wannan. A ƙarshe, menene ya kamata al'ummar musulmi su sani gaba ɗaya a kan wannan ibada ta aikin haji wadda take daga cikin rukunin musulunci?
Na'am. Yawwa, to ai kusan mun faɗa haka. A ƙarshe dai ko a san cewa wannan ibada ce mai girma. Yawwa, ko babban abin da take buƙata shine tsoron Allah a cikin komai. Yawwa, yanzu an musamman kaga da muka yi bayani, in an zo an yi at-tahlil asghar, to ana zuwa a zaman Mina ko? Za a yi zaman Mina ko a yi kwana 2 ko kuma a yi kwana 3. To shi ma wannan zaman Minan nan waje ne da ake so kada mutum ya dinga tuna girman Allah, ba waje ne na shantakewa na hira ba, waje ne na bautar Allah.
Allahu akbar.
Fa iza qadaytum manasikakum fazkurullaha ka zikrukum aba'akum aw ashadda zikra. Haka Allah ya faɗa, idan kun gama ayyukan ku na aikin hajji an zo Mina, to ku ambaci Allah kamar yadda da kuke ambatan iyayen ko kuma fi tsanani ma daga wannan. Kasan da Laraba haka suke yi. In an zo aikin hajji zaman Minan nan, sai a zo na a ta alfahaririya, ni dan wane, ni jikan wane, mu kabilan mu kaza, haka za su yi ta yi. Musulunci ya zo ishara wannan, in an zo zaman Mina ambatan Allah za a yi.
Allahu akbar.
Yawa, to kamar yanzu sai ga a gurin zaman Minan masu a ta zancen siyasa.
Subhanallah.
Yawa, in an goni mai mulki kuma sai a ta ihu ana menene har a fita daga abin da ake ciki, wanda ko bai kamata ba haka. Bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Ibada ce aka zo yi. Nan wajen da za a dinga tuna Allah, ana tuna shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Na'am.
To, malam, sai a yi wa al'umma addu'a musamman da maniyyatan da kuma sauran.
To muna addu'a Ubangiji maniyyata Allah ya sa a je a aiki lafiya a dawo lafiya.
Amin.
Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya. Mu Allah sa da mu za a yi.
Amin.
To ai lamari ne na Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu kaga Malam Usman, Allah sa ko ba mu je wannan shekarar ba. Shekara mu mu tafi tare da kai.
Insha Allah.
Kaga aikin zai fi tafiya ma ko?
Insha Allah, gaskiya ne.
Allah ya mana haka gaba ɗaya, Allah ya kai mu.
Amin.
In gode, na gode sosai. Wannan gidan rediyo na Garanti, Ubangiji Allah ya ƙara muku albarka.
Amin.
Allah ya ɗaukaka wajen.
Amin.
Kai ma kuma Malam Usman, Allah ya saka ma da alheri yadda ka ɗauki nauyin wannan shiri, wato yake da duk wani abu na addini to za a ganka a ciki.
Amin, amin. Allah sarki.
To mu nema addu'a Allah ya biya ma bukatunka.
Amin.
Su ma ma'aikatan naku duk gaba ɗaya duk Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ɗaukaka gidan.
Amin. Amin.
Allah ya sanya albarka, kuma Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Amin. Masu kallo da sauraron mu, a nan ya kamata mu sa aya a wannan shiri na musamman inda muka kasance tare da babban malamin mu wato Sheikh Khalifa Ahmad Tijjani, Sheikh Aliyu Harazimi Hausawa Kano, wanda ya yi mana bayani akan aikin haji a musulunci, inda malam ya karanto ayoyi da hadisai da kuma fahimta ta magabata, wanda kuma malam muke fatan Allah ya saka da alkhairi.
Almajiri
A madadin waɗanda suka dafa wannan shiri ya zo muku cikin nasara, musamman ma Malam Mahi Sheikh Ahmad Tijjani Alharazimi Hausawa da kuma barista Abubakar Umar Faruk da Malam Nura Haruna Aliyu da kuma wato Malam Mustapha Aliyu Sise, a dukkaninsu da dukkanin wanda suka dafa shirin ya zo gare ku cikin nasara. Usman Hamza Usman nake cewa a ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio, hasken al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.